Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 10. Yana sunkuyawa ya ga babu komai bare alamun wani abu, duk da hakan bai yarda ba, ya kunna hasken wayarsa ya haska, sai da ya tabbatar bai ga komai ba kafin ya koma ya ajiyar zuciya akan gadon. Jiya ya barcin da ke idanunsa sun kafe kaf, ya gagara komawa. Hakan ya sa ya tashi ya je alwala ya nafila. Har gari ya waye bai koma ba, ƙarshe ma hira suka fara yi da Zoya, sai da lokacin sallar asuba ya fara yi kafin ya mata sallama ya je sallar. Yana idarwa kuwa wani irin barci ya carab take ya koma kan gadon ya kwanta. Kamar wasa David ya ga har ƙarfe 8 ta yi Faruk bai fito ba. Kuma ya san yawanci bai cika barcin asuba ba, har an kawo musu abin karyawa ya ci nasa, amma babu alamun Faruk. Hakan ya sa ya gagara jurewa ya tashi ya nufi ɗakin. Buga ƙofar ya fara yi cikin magagin bacci Faruk ya tashi ya buɗe. Da mamaki David ya kalle shi, "Oga, wa yau kai ne da barci haka?" Miƙa Faruk yayi, "Wallahi kuwa wani irin sihirtaccen barci ne ya kwashe ni. Ina idar da sallah da ke jiya ban wani samu dama ba." Idan David karab akan hannun Faruk, "Subhanallah, me ya same ka haka a hannu?" David ya faɗa cikin yanayin nuna damuwa. Murmushi Faruk ya ce, "Ciwo ne na ji jiya da daddare a toilet. Kaga, bara in yi wanka in zo." Ya faɗi maganar yana saurin wucewa domin katsewa tambayoyin David. Wanka ya yi ya shirya sannan ya fita falon ya samu David. Zama ya fara karyawa, hayaniyar mutane da ya fara jiyowa ya sa shi dakatawa yana kallon David. "Wannan hayaniyar fa lafiya kuwa?" David ya ce, "Lafiya lau. Ni na manta ma, ashe yau ne ake murnar bikin gani na nan Moka. Maraba da dawowa daga Bidda da kuma murnar bikin gani na shekara. Sai da na fita ɗazu na gani." "Oh, masha Allah, shi yasa na ga ka ɗauko rawani kenan." Faruk ya faɗa yana kallon rawanin da ke gefen David. "Yes, ka san dole a naɗa a saka kayan gargajiya ko mai martaba ya yi hukunci," David ya faɗa. Faruk ya ce, "Ni mako ina sha'awar yin shiga irin takunna. Kuma daman an bani kyautar rawani, da zan samu kaya sai in sa." "Mai zai hana? Ai sai in baka, akwai sabbin kaya da ban taɓa sawa ba. Ka san lokaci zuwa lokaci duk ake sabunta mana kayayyaki irin na al'ada. Ko da baka da rawani ma, ai dole a nemo, in dai kana son sawa." David ya faɗa cike da zumuɗi, ya tashi ya je ya ɗauko Faruk manyan kaya da alkyabba, dukkaninsu sabbi fil ruwan ƙasa. Da farin ciki Faruk ya karɓa yana, "Aiko ga su kalar rawanin nawa, har ma takalmin." Ya ƙarasa maganar yana ɗaukan takalmin. David ya ce, "To yanzu dai ka gama cin abincin naka. Zuwa bayan la'asar za mu shirya, za a fara bikin. In ka gama sai mu ɗau rawanin mu kai a naɗa maka. A ajiye sai sawa kawai." Faruk ya girgiza kai yana fara kai loma abinsa. Gida ana ta shige da fice, ana gyare-gyare da girke-girke da ma shirye-shirye. Domin duk da gidan cike yake da adon gargajiya da sarauta, na yau ya bambanta da kullum domin an ƙara tsara komai cikin ƙawa. Misalin ƙarfe 4 daidai an fara taro, kowa da kowa na gidan sun halarci farfajiyar filin da ake taron, hatta mai martaba. Ana ta raye-raye da kaɗe-kaɗen gargajiya, illa Faruk da David da suke ta fama da rawani da ƙyar aka samu aka daidaita ya zauna. Shigar sarautar ba ƙaramin kyautewa Faruk ba, wanda ya zarce misali, domin kuwa ba zai taɓa misaltuwa ba. David ya ce, "Ya subhanallah, oga ka ganka kuwa? Yoni ko sarki ban taɓa ganin yayi kyau cikin kayan nan kamar yadda kai ba. Gaskiya tsaya in yi maka hotuna tukunna, in samu nasawa a status da TikTok, kuma na san sai ka kai ni viral ba makawa." Murmushi Faruk ya ce, "Kai dai baka da dama." Hotuna Jafi da dinga yi masa, ya musu selfie tare sannan suka fita. Jinin sarauta, izza da kamala, ƙasaita da kuma wani shauƙi na sarauta sun gama bayyana ga takun Faruk. Wani yanayi ne ya riski kansa na jin tsantsar ƙasaita Da ba zai iya kaucewa hakan ba. Cikin izza suke tafiya har suka isa farfajiyar taron. Sheƙin da rawanin kansa da zobensa da suke shi ya fara aikawa ga al'ummar wajen saƙon isarsa. Kalan-kalo aka fara yi ana mutsu da idanu, kowa ya koma kansa. Abba Malik na buɗe baki, Abdu tsintar kansa da kasa ƙarasa sunan yayi, yana jin tamkar wani dutse ya makale masa a wuya. Hajiya Kaka kuwa kwakwalwarta ce ta fara dawo mata da rayuwar baya, tana so ta gano wani abu amma lamarin ya cutura. Dafe kanta ta yi tana ina yake, ina yake? Kilishi kuwa zare idanu ta yi cike da mamaki, lallai wannan ba mutum ba ne. Ta furta a zahiri ba tare da ta sani ba. Wani irin kallo mai martaba ya bi shi da shi yana zare idanuwa. Zargina ya tabbata, zai juyar musu da tunani, zai dawo da su, za su fahimta, za su tuna, baka isa ba, wallahi baka isa ba. Ya ƙarasa maganar yana ciro wani gari ya fesa. Hajiya Kaka na ƙoƙarin faɗuwa kenan, Faruk ya saurin ƙarasawa ya tare ta. Amarya ta ga angonta ya yi kyau, ta tsure har da shirin faɗuwa, ya faɗa cikin sigar tsokana. Lamura sun ci gaba da tafiya, amma gaba ɗaya zuciyoyin mai martaba, Abba Malik, Kilishi da Kaka cike suke fal da damuwa kuma a cunkushe. Musamman Hajiya Kaka da Abba Malik da abin ya fi ɗaurewa kai. Mutane sai zuwa suke ana hoto da Faruk, yadda ake damuwa da yin hoto da sarkin al'adu, wannan karan ko ta shi ma ba a yi gaba ɗaya. Rububi ake akan Faruk, kowa burin sai hoto da shi. Kuma musamman da yake labarinsa ya baza gari kan abin da ya faru a Bidda, sai nuna shi ake ana ai shi ne, an ce ɗan baiwa ne. Wani tsoho ne tuko ya ƙarasa inda Faruk yake, ya shafa fuskar shi kafin ya ce, kai ne kaɗai za ka kawo ƙarshen zalunci, kai ne za ka fito da tsagwaron gaskiya. Ina roƙon Ubangiji da ya maka albarka kuma ya tsare ka da tsarewarsa tare da kariyarsa, sannan kuma ya maka luɗufi da albarkarsa. Faruk ya amsa da amin, duk da cewa bai gama fuskantar abin da tsohon ke faɗa ba. Hannu ya sa aljihunsa ya ciro wani dumin kuɗi ya miƙa wa tsohon, ya karɓa yana ƙara sa mishi albarka sannan ya tafi. Janina sai cizon yatsa take tana takaici, shi wai wannan kuwa san shi yake ne, sai ka ce aljani? Ta ja tsaki tana kallonsa. Suna haɗa ido sai ta galla masa harara, shi kwadan murmushi yake binta. An yi shagali, an ci an sha an watse. Faruk ya baza a social media 'yan Najeriya, musamman mata, sai reposting ake daga asalin mijin Nobel ya bayyana. Har da masu rubuta wasiƙar soyayya, lamura dai kala-kala. Suna zaune a falon Hajiya Kaka da daddare, David sai dariya yake yana nuna musu. Oga, ka baza capacity fa, ka tashi kan matan Najeriya. Ko ina aka buɗe lamarin ka ke trending. TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, har WhatsApp status kawai kai ne. Har da mai cewa ita in ba kai ba, ba za ta taɓa yin aure ba har ta mutu. Tarafa Hajiya Kaka ta taɓe baki tana faɗin. Ai kwa dai sai dai ta mutu, ko in ce su mutu ma. Don dai wannan kam nawa ne ni kaɗai, ko ba haka ba mijin? Ta faɗa tana kallon Faruk. Ɗaga mata gira yayyana sosai ma amaryata, ‘yan mata na. Ai daga ke ba ƙari, ke ɗaya ce. Janina ma da ta ga abin ya ki ƙarewa, ko ina ta buɗe shi ke yawo, tuni ta je ta nuna Kilishi. Wani yanayi da bata taɓa riskarta a ciki ba ta ganta. Anti Kilishi, kin ga ko ina fa hoton wancan banzan baƙon ne. Kawar da kai Kilishi ta tana. Kin ga Janina, ki je da safe za mu yi magana. Yanzu kaina ne ke ciwo. Bai da Janina ta iya haka ta fita, amma zuciyarta cike fal da tarin tambayoyi domin bata taɓa ganin Kilishi a yanayin damuwa kamar na yau ba. Ɗakinta ta wuce ta kwanta abinta. Shi kuma mai martaba Moli ya gayyato cikin fushi da ɓacin rai yana yi mishi magana. Shin ka ga rawanin da ya sanya? Ka ga rawanin da ke kan shi? Ka ga yadda siffarsa ta kasance a cikin kayan nan? Ka kasa gano min shi wane ne? Tawagar kama sun kasa. Kenan ya fi ƙarfin ku? Anya mutum ne kuwa? Na ce anya mutum ne kuwa? Na fara tantama, wannan ba mutum ba ne. Kuna gani za a ga bayana? Kuna gani ƙarshe na zai zo? Ya faɗa yana buga bango. Dariyar muguntar da Moli ya saba ya yi Kafin ya tsagaita ya ce, "Kai Abdulrahim, hattara dai. Na ce hattara dai. Wannan yaron mutum ne kamar kai. Na faɗa ma, na sake faɗa ma, mutum ne kamar ka. Kusancinsa ga Ubangiji ne mai girma. Sannan lamarinsa ɗauke yake da matuƙar sarƙarƙiya. Aiki a kansa muke ba dare ba rana, wanda sanadinsa har wani cikin yarana ya samu matsala. Ba shi ba ne wanda kake tunani, domin ba zai taɓa zama shi ba don ya sa wannan rawanin. In za ka kwantar da hankalinka, ka kwantar." Cikin fushi mai martaba ya ce, "Lamarin ya kai ni makura, kuma cikin daren nan zan ɗauki matakin da kuka kasa ɗauka." Dariya Moli ya fara yana, "Ka ɗauka, ka gwada ɗauka, za ka kai kanka ga tona ramin da ka birne." Ya ci gaba da dariya kafin ya ɓace. Dare ya yi, kowa ya tafi ɗaki sun yi barci. Ƙarfe 1 daidai Faruk na zo na gaban system, sai ji yayi ana taɓa ƙofarsa. Zuraki aka yi, aka buɗe, aka shige. Wani mutum ne ɗauke da wata doguwar baƙar riga da ta rufe daga sama har ƙasa. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," Faruk ya furta cike da firgici. Daga abin da ke fuskar sai ya buɗe, suna haɗa ido ya ga mai martaba ne. Wani irin faɗuwar gaba ya ji yana ja da baya. Mai martaba ya ce, "Kai wane ne? Ka faɗa min kai wane ne?" Faruk ya ce, "Ni ba kowa ba ne, kuma ni ma ban san ni wane ne ba." Cikin fushi mai martaba ya zaro wuƙa yana shaƙo Faruk. "Ka faɗa min kai wane ne ko in kashe ka." Cikin dauriya Faruk ya ce, "Sai dai ka kashe ni, bare kuma baka isa ka kashe ni ba har sai in kwana na ya ƙare." Ƙarasa masa wuƙar yayi akan wuya yana, "Ba za ka faɗa min kai wane ba? Zan iya kashe ka yanzu in kashe banza a nan ba tare da kowa ya sani ba. Amma a halin yanzu na fi son in san kai wane ne. Sannan kuma ina umartar ka da safiyar gobe ka shirya ka bar ƙasar nan tun kafin ni da kaina na ɓatar da kai." Faruk ya ce, "Kai ya kamata in tambaya ni wane ne, sannan kuma baka isa ka ɓatar da ni ba. In kana hakan kana cin nasara, to ka gwada a kaina ka ga ko za ka ci." Shaƙe shi yayi yana ƙoƙarin daɓa masa wuƙar. Faruk ya yi saurin kaucewa ya kwantar da shi yana karɓar wuƙar, shi ma ya sa mishi kan wuyansa yana, "Ni ba zan kashe ka ba, amma zan yi ma illar da sai ka ji cewa da ma mutuwar kai. Kuma ina umartar ka da ka bar ɗakin nan tun kafin in tara ma jama'a. Sannan ka sa a ranka ba zan taɓa barin gidan nan ba har sai na aiwatar da ƙudurina." Murya na rawa mai martaba ya ce, "Ɗaga ni sai in fita to, don Allah ka bari, karkata da kowa." Ɗaga shi Faruk ya da wuƙar a wuyansa har sai da ya hankaɗa shi waje kafin ya kulle ƙofarsa ya jefar da wuƙar gefe. Ficewa daga masarautar mai martaba ya cikin daren ya shiga wani daji yana tone-tone. Shi kwa Faruk ajiyar zuciya ya yi ya koma ya ci gaba da aikinsa, da ya gama ba zai iya ba, ƙarshe kwanciya ya. Yana fara barcin babu wanda yake mafarki illa wannan tsohon da ya masa addu'a da yamma. Kasa haƙuri ya yi, ƙarfe 4n asuba ya je ɗakin Javid ya tashe shi. "Lafiya oga?" Javid ya faɗa. Faruk ya ce, "Lafiya lau, ka san gidan wannan tsohon da ya yi min addu'a ɗazu?" Javid ya ce, "Eh, ƙwarai, a cikin gari yake." Faruk ya ce, "To muna idar da sallar asuba za ka raka ni don Allah." Javid na washe barcin da ke idanunsa ya ce, "Lafiya kuwa?" Faruk ya ce, "Lafiya lau, ina so in ƙara masa abin da na saba ne." "To kuma shine da asuba, ba za mu bari sai da safiya ba?" Faruk ya ce, "Eh, ba zan yi haƙuri ba, mafarkinsa nake." Suna yin sallar asuba kuwa suka fice daga masarautar. Wani ƙaramin gidan talaka ne da duk ya gama jin jiki ya rushe, duk an yi ciko da leda. Javid ya ce, "Ga gidan nan." Kallon gidan Faruk yana, "To ka ɗan taimaka ka yi min sallama da shi mana." Javid zai yi magana kenan sai ga tsohon ya faro inda suke, ga dukan alamu daga masallaci yake. Tsohon ya tukub da ƙyar yake tafiya da sanda. "Ah, Javid, ku ne? In ce dai lafiya?" Javid ya kalli Faruk ya ce, "Lafiya lau baba. Baƙona ne ke son ganin ka. Ya ce sai mun zo yanzu. Nayi nayi ya bari sai safiya yaƙi." Wani matsakaicin murmushi yayi ya ce, "Dama na san za a rina. Ɗan samari sannu ko? Ko za mu ƙarasa soro ne?" Faruk ya ce, "Eh, gaskiya zan so haka. Yanzu kai Javid ka koma gida, kar a fahimci ba mana. In mun gama da baba zan taho." Javid ya kalle shi na, "Ok, to amma dai zaka gane hanyar ko?" "Insha Allah."
Faruk ya faɗa. Baba ma ya ce, ko bai gane ba, ai sai na rako shi. Tafiya David ya bar su suka shige zauren gidan, sannan suka zauna kan tabarma. Baba ya ce, menene ke tafa da kai yaro? Gyara zama Faruk ya da kyau kafin ya ce, cikin mafarki na ya nuna min cewa kana ɗauke da hasken da za ka fidda ni daga duhun da nake ciki, in daina lalube. Sannan kuma zuciyata ta ƙara gaskata min hakan yayin da ruhina ya aminta da cewa lallai akwai abin da ka sani game da ni. Numfasawa baba ya yi kafin ya ce, ina mahaifinka? Fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Daga kai Faruk ya yi yana yi wa baba kallon rashin fahimta cike da tuhuma. Mahaifina shine abin da nake nema baba, kuma shine nake jin cewa kana da masaniya akan inda yake, domin har yanzu na gagara gasgata shin wane ne mahaifina cikin gidan masarautar al'adun mai martaba ko Abba Malik. Sam babu mahaifina ciki, shi na zo nema, amma na lura da cewa tamkar babu shi ma a duniya da tarihin masarautar. Abin da na riska ya bambanta da abin da mahaifiyata ta sanar mini. Baba ya ce, na ji mamaki matuƙa da ka ce mahaifinka ka zo nema, domin a tunanina mahaifinka ne ya turo ka domin ɗaukar fansa. In dai hakan ya tabbata abin da kake faɗa, to tabbas lamarin da girma yake. Faruk ya ce, babu shakka mahaifiyata bata ƙara sa mahaifina a idanunta ba tun daga ranar da ya kai ta filin jirgi domin komawa ƙasarta har kawo yanzu da nake zaune a gabanka. Girgiza kai baba ya yi kafin ya ce, gatan da zan yi maka bai zarce a ce in baka tarihin abin da na sani ba, domin ƙila a ciki za ka samu hasken da kake da buƙata. Gyara zama Faruk ya yi yana fuskantar baba. Ni ne malami na farko ga gidan sarkin al'adu tun lokacin da kakanku ke raye, mai martaba Abdulalim. Ni ke bincike da shige da fice kan duk wani abu na tsaro da tsafi da ke gudana cikin masarautar, domin kuwa ni amintacce ne kuma amini ga mai martaba. Hakan ya sa na san komai shige da ficen wannan gidan. Mahaifinka su biyu Allah ya fara bawa mai martaba, da shi da ɗan uwansa Abdurrahim, wanda ya kasance sarkin al'adu na yanzu. Kasancewar kakarku ta yi jinkirin haihuwa, an sha shige da fice kafin zuwansu duniya, wanda har ya kai ga dukkaninsu ana haihuwarsu muka fara duba taurarin rayuwarsu. A karon farko mahaifinka Abdulrashid da yake babba, manuniya ta nuna cewa shi ne ya cancanci gadar sarautar kakanku, domin shi ne ya gado kyawawan ɗabi'u irin nasa, saɓanin Husaini Abdurrahim. Dukkaninsu sun taso cikin gata da soyayya matuƙa. Yayin da suka fara girma sun kammala karatun sakandare, sai mahaifinka ya buƙaci da a tura su ƙasar waje domin yin karatu a ɓangaren kimiyya, wato na'ura. A lokacin an haifi babban ku Abdulmalik da Kalisa. Mai martaba ya amince da hakan, amma sai dai inda gizo ke saƙar shi ne Abdurrahim sam karatun baya gaban shi, saboda zaɓin Abdulrashid ne ba nashi ba. Baya karatun kuma baya mai da hankali illa sanya wa mahaifinka karan tsana da ya yi, ganin cewa mai martaba na matuƙar ji da shi da kyawawan ɗabi'unsa. Har ya kai ga Abdurrahim kullum yana cikin shigar rayuwa irin ta sarauta, tsangwama da kyarar mutane kuwa ba a magana. Duk da cewa mai martaba na ƙoƙarin tsawatar masa, amma ba hakan ke sawa ya daina ba, sai dai ya rage aikatawa a gaban idanun shi. Shi kuwa mahaifinka tamkar ba ɗan gidan sarauta ba, rayuwa yake daidai da ta kowa, cike da girmamawa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.